Kama magunguna na jabu wanda kuɗinsu ya kai naira miliyan 50 a jihar Kano. A gefe guda kuma an kama wasu magunguna a unguwar Ungogo Local Government, ita ma a jihar Kano, wanda kuɗinsu ya kai naira miliyan 150. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sunana Hajara Nasir Adam daga nan tashar Arewa Royal Star TV. Sai ku gyara zama don jin cikakkun labaran. Hukumar kula da haƙƙin mai saye da mai sayarwa ta jihar Kano, Consumer Protection Council, ta samu nasarar kama wasu jabun magunguna na sama da naira miliyan 150. Wannan sanarwar dai ta fito ne daga bakin kakakin hukumar Karota, wato Nabilusi Abubakar Kofar Na'isa. Mai riƙon shugaban hukumar kula da haƙƙin mai saye da mai sayarwa, Honorable Dr. Babba Dan Agundi ne ya bayyana haka jim kaɗan bayan samun nasarar kama jabun magungunan a wani gurin ajiyar kaya da ke ƙaramar hukumar Ungogo. Ya bayyana cewa sun samu rahoton sirri daga wajen wani mazaunin yankin wurin, inda ya sanar da hukumar irin hada-hadar jabun magungunan da ake aikatawa a wannan wuri. Dr. Baffa Babba ya ce sun kai sumamen ne da misalin ƙarfe 2 na dare ranar Laraba bisa jagorancinsa. Ya yi kira ga al'umma da su ci gaba da taimakawa hukumar wajen sanar da ita bayanan sirri domin a kare lafiyar al'ummar jihar Kano. Haka kuma shugaban ya ce akwai tukuici na naira 150,000 ga duk wanda ya kawo rahoton wurin da ake hada-hadar jabun magunguna da jabun kayayyakin amfani na yau da kullum. To mai sauraro, kada dai ka sha'afa, labaran yana zuwar muku ne daga nan Arewa Royal Star TV tare da ni Hajara Nasir Adam. A gefe guda kuma, Hukumar Kare Masu Amfani da Kayayyaki ta Jihar Kano, KCPC, ta cafke wata tirela wadda take ɗauke da magunguna na jabu da marasa rajista, wanda kuɗinsu ya kai naira miliyan 50 da aka shigo da su jihar Kano. Motar wacce aka kama da misalin ƙarfe 3:30 na safe tsakar dare a filin fakin da ke hanyar Ibo Road, Sabon Gari, tana ɗauke da ƙwayoyi kamar haka: Colcap mara rajista, Soldrix da Basuka da Chest, wanda duk aka gano gaba ɗaya ba su da rajista. Direban da masu mallakar miyagun ƙwayoyin sun samu nasarar tserewa bayan sun gudu sun watsar da motar da kuma abubuwan da ke ciki. Muƙaddashin manajan daraktan majalisar, Honorable Dr. Baɗan Agundi ne ya bayyana cewa an gudanar da aikin bayan bayanan sirri da mutanensa suka tattara, wanda ya kai ga kamen. Ya yi gargaɗi cewa wanda ke cikin wannan haramtacciyar sana'a su sani cewa akwai sabon shiri a garin, saboda haka ba batun kasuwanci ba ne kamar yadda aka saba, domin ofishinsa zai yi duk abin da zai yiwu a cikin dokar ta kame tare da hukunta duk wanda ya aikata samar da magunguna na jabu wanda suka ƙare da kuma haramtattun abubuwa ga jihar. Baffa ya umarci jama'a da su zama masu lura sosai kuma su haɗa hannu da gwamnatin jiha wajen yaƙi da miyagun ƙwayoyi da kayan da ba su dace ga cikin jihar ba, wanda ke haifar da munanan hatsara ga lafiyar ɗan adam. Ya ce a koda yaushe ofishinsa a buɗe yake don karɓar sahihan bayanai da za su taimaka wajen kamen irin waɗannan magunguna, don ganin an daƙile kasuwanci marasa kishin al'umma. To mai sauraro, kada dai ka sha'afa, labaran yana zuwar muku ne daga nan Arewa Royal Star TV tare da ni Hajara Nasir Adam. Masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, sai ku tara lokaci na gaba daga Arewa Royal Star TV.